Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyen cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Satin da ya gabata mun tattauna ne akan tasirin tallafin babban banki ga ƙananan masana'antu da kuma yadda haka zai iya taimaka ma ƙananan masana'antu ko kuma tattalin arzikin arewacin Najeriya. Inda muka diddiba wanda muka gayyato mana bayanai irin alfanu da kuma kaso-kaso mai yawa wanda wannan babban banki ke basuwa, inda ya yi kira ga 'yan arewacin Najeriya da kada su bari a ba su baya, su masu shigo domin a ci wannan romuwa tare da su. Yau za mu tattauna ko mun gayyato wani wanda za mu diba duk da abubuwan nan da abubuwa da ake ta yi da gwamnatin tarayya ke yi da gwamnatin jihohi da sauransu a kan ci gaban ko kuma bunƙasar waɗannan masana'antu ƙanana da kuma manya a arewacin Najeriya. Amma kuma duk da haka, shi ma wanda muka tattauna da shi wancan lokaci ya nuna rashin gamsuwa ta da irin idan aka haɗa kudu da arewacin Najeriya yadda abubuwa ke tafiya. Yau za mu diba ne shin wai menene ƙalubalen bunƙasar masana'antu a arewacin Najeriya, inda kuma muka samu bakuncin wani malami ƙwararre gwargwadon hali a sashen koyon gudanar da kasuwanci a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke garin Sokoto. Wannan kuma ana kiran shi Malam Nura S. Aqilu. Malam Nura, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyin cibi.
Na gode da kuka gayyace ni.
Taw. Malam Nura, kamar yadda na faɗi a satin da ya gabata, mun tattauna da wani a wannan shiri na irin tallafi da kuma tsare-tsare da gwamnatin tarayya ta hanyar babban bankin Najeriya ke yi domin ci gaban masana'antu a Najeriya gaba ɗai. Amma mu kamar yadda muka saba, damanmu ita ce arewacin Najeriya. Ya nuna abubuwan nan kuma gaskiya ya nuna rashin gamsuwa irin yadda masana'antu ko kuma ci gaban aka samu ne idan aka hada da kamar a kudancin Najeriya. Malam Nura, yau muna son matsayinka na malami kuma wanda ke da wato wata hulɗa ta musamman da kafa irin waɗannan kasuwanci da kuma kasuwancin da ake yi. Matsanan matsaloli, shin wai ina za mu fara?
To, alhamdulillah, ni na daɗe ina ta tunani kan wa'in abubuwan. Matsayina na wanda ke karantar da kasuwanci a jami'a da kuma ni na ɗan taɓa gwada shiga ciki. Kuma Kuma ina mu'amala ito za a iya cewa haka.
Ai kana nan kana ta gwada ko?
Kuma ina mu'amala da 'yan kasuwa. Har kullum abin da nake faɗa ma kaina shine babban matsalar mu shine tunaninmu. Tunaninmu ya saba ma abin da mun ka al'adantu da shi can inda an ka biyo baya, saboda yadda muka kasancewa yanzu muna yunkurin amfani da hanyoyi na zamani, mun manta da abubuwan da suka yi amfani can kuma suke amfani hawa yau. Dalilin da ya sa ni wannan magana shine kullum za mu yi magana yadda za a bunƙasa kasuwanci. A matsayina wanda muke ta karantar da abubuwan nan, za a ga cewa muna Eh, da bincike.
Da kuma bincike.
Muna yawan kawo Tsari na Turawa, kuma tsarin nan nasu ya samu asali daga su irin nasu yanayi da tarihinsu. Mun manta da namu. Saboda haka duk wani wanda ke karanta da kasuwanci ba zai faɗa maka lalle shin ɗan kasuwa, alal misali Sokoto da muka sani, ya yake gudanar da kasuwanci shi, ta yaya yake samun jari, ya suke gudanarwa, kuma yaya suke su ma suke jaye ma irin abubuwan da ke kalubalanta su a matsayin 'yan kasuwa. Sai na gani cewa ko a can Turan da wani tsokaci ana ce mishi Peter Drucker, sananne ne sosai a gehen management, ya gano cewa lokacin da aka yi tunanin America za ta yi ƙasa, don wani ya yi kiyasin cewa za ta iya rugujewa saboda an samu ci gaba na ilimi kuma sana'antu za su yi ƙasa, sai gano cewa hakan bata faru America ba can wuraren 70s da 60s da 80s.
Kamar a ce a 1970.
Eh, da 70 waɗannan lokaci. Sai ya ce abin da ya sa kurum don duk an yi ta kawo magana shin tsari irin gudunmuwar da gwamnati ke basuwa da wasu abubuwa dai wanda economics ake ce musu masu tsokaci kan tattalin arziki, sai gano cewa duk ashe ba shi a wannan bayanin ba. Bayanin shi ne tunanin mutane ya canza, ya tashi daga cewa sai wani abu babba, ya dawo da cewa ɗan abun da suke da shi, ko da sai da abinci ne, abin da kawai yake buƙata tarbiyya da kuma naci kan ganin cewa an tsara an gudanar da kasuwanci kamar yadda manyan kamfuna ke gwada. To abin da sa na kawo wannan tunani yana da alaka da irin tsarin su. Idan za mu iya kawo wannan tunani ga irin tsarinmu, to ina ganin cewa wa'annan ma tallafin da ake cewa ake kawo, ko da zai zo zai iske mu shirye. Dalilina kuma shine akwai wani makwabci na da ni sani da dadewa, adashi ake haɗa mishi lokacin nan in masu baro sun ka kawo, kila an kai mai ba da ₦100, mai ba da 200. Yanzu magana gada nake maka, wannan ɗan abin da ya fara na adashin ya bunƙasa, ya zama cewa idan ka ga waɗanda suka yi arziki ƙarƙashin wannan tsari da suka kawo suna da yawa. In fa ya tashi ma daga shiya, yanzu ya koma can cikin inda ake hada-hadar, suna taimaka ma kansu da kansu. Kuma shi kanshi sai na gama shi ma yana da asali ga ƙasashe irin Asia da su ma suke tattali wurin gudanar da kasuwanci bisa ga tsari wanda an nasu. Me nake so in ce anan shine muna da duk abin da ake buƙata kasuwanci ya bunƙasa, kuma muna da tarihin da ya tabbatar mana cewa lalle tsarin da mun ka al'adunta da shi can inda an kai, to tsari ne kuma wanda yake har yau yana taya, kuma mutane da sun ka riƙe shi suna nan ba su yi ƙasa ba. Ina da wani makwabci, shi ma ɗan kasuwa ne, babban ɗan kasuwa ne, yana da kuɗi sosai, miloniya ne. Ya ce amma bai taɓa hulɗa da banki ba. Bai taɓa. Ni ce don mi ajali? Ya ce a to ai abun da hulɗa da za ka yi da banki ba ta ɗaya da hulɗa ta mutunci da girma da arziki da kuma yadda wadda ya yi establishing.
Idan ka ce bai taɓa hulɗa da banki, shin bai taɓa ajiya banki ba, ko banki bai taɓa bashi kuɗi ya
Ai a da aka ce hulɗa da banki ga ɗan kasuwa, ya ana magana irin wannan hulɗar ta bashi wanda an ka san 'yan kasuwa suna yi da bankuna.
Bai taɓa ansa bashi?
Bashin banki ba. Bashin banki bai taɓa ba. An yi ta zuwa, ko ni lokacin da ke aikin banki na ta kai mishi hari, amma ya ƙi yadda. To amma kuma abubuwan shi ƙara bunƙasa suke. To kuma na taɓa tambayar shi ya aka yi, ya ce ai dalili ko shine wannan tarbiyyar da ya al'adunta da ita shekara 40 da sun kauce har bisa yanzu, da kuma irin yarda, hulɗayya ta yarda da kuma riƙon amana da ya yi tsakanin shi da mutane shi. So in kayan miliyan 100 ya kaso suna iya zube min shi, sai ya samu, kuma abubuwa sun ɗore akan haka. So kaga abu na biyu ya shigo cewa bancin tunani, tarbiyya da tsoron Allah da gaskiya da riƙon amana yana taimakawa wurin ganin cewa kasuwanci ya haɓaka.
To, Nura, wannan abi an daɗe, kamar da Hausa suka ce wai ana bankarwa, ita kuma ƙasa tana shanyewa. Muna magana a kan ni abin da ka sha min kai shine duk dai ƙasa guda muke, duk Najeriya ce. Sannan kuma idan ana magana tsakanin kudu da arewa, arewacin Najeriya tana da abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce suna taimaka mata. Muna da faɗin ƙasa, Muna da ƙasar noma, muna da wurin kiwo da dai sauransu. Amma kuma koyaushe in aka zo magana ci gaba har da ta gehen masana'antu, muke baya. Haka ne?
Ito haka ake cewa, kuma akwai alamar gaskiya ciki. To don me tsarin da abubuwan da ake tsokaci a kansu ko kuma ake nazari a kansu a ce ai kudu ta yi arewa, suna da alaƙa da irin tsari na zamani wanda yake su sun riga mu al'adantuwa da su. Yanzu idan ka tsaya ka duba masu bankuna waɗanda ma ke running business ta bankuna, za a ga cewa yawancinsu don 'yan kudu ne. Idan ka tsaya ka duba abubuwan da ya shahi ko abin nan da ake cewa ba da shahara da consultancy, abin da ya shahi kasuwanci, sun daɗe su da yin nisa. Sun riga mu fahimtar yadda bature ke gudanar da al'amuran shi. Suke da kamfuna, suke da bankuna, suke da hanyoyi kala-kala wanda yake sun riga sun kware bisa wannan tsari suke tunce inda an kai. To mutanenmu sun daɗe ba su anshi wa'annan abubuwan ba. Sun al'aduntu da abubuwan su wa'anda sun ka gada kakanni kakanni, wa'anda ke yin hada-hada. Kuma yawancin su duk za a ga cewa in ma ana magana wa'anda sun kai ilimi, ba a kosa su ciki, don ba a ma yarda da cewa ilimin su yana daga cikin abin da aka kira ilimi ba. Kuma yawancin su duk za ga suna da inda ilimin addini, suna da tarbiyya irin wadda muka al'aduntu da ita. So sun san gaskiya da riƙon amana da wajen gudanar da kasuwanci. Ina maka magana waɗanda suka yi fice ma daga cikinsu. To waɗanda kuma suka al'aduntu da hanyoyi na bature, waɗanda sun ka kware, sun ka san shi, kuma sun ka riƙe gaskiyar da a cikinta, to za a ga su ma ai sun ci gaba. To babban matsalar shine ilimi. Wato tsari na zamani yana tahiya da wasu ka'idodi wanda dole sai ka fahimci su zaka bi da su. Idan yanzu ni je banki, aka duk ba da duk kawo business plan, an ka bani kuɗi, idan ban yi wasu shaka-shakai da ya kamata a ce sun cika ba kayan an shi, ma'ana ko a can Turai ana magana cewa dole akwai abin da ake kira shi ilimin da zai haifar da business plan in, da kuma idan ka yi shi ka samu kuɗin, abin da aka ce ma efficiency, yadda za ka yi amfani da shi don cimma nasara abu da ke so. Don shi ainihin kundin wanda shi za a baka kuɗi. To idan waɗanga guda uku musu haɗu ba, guda biyu ya yi missing, to an samu matsala. To yawanci za a ga cewa har dai waɗanda ake rubuta mu sun fi waɗanda ke zuwa su san su samu ilimin kuma su yi amfani da shi ko da sun samu kuɗin yawa. So ana amfani da shi wurin an so ainihin bashi ne. Amma ko su a Turai za ka cewa a wasu sun ce ai ba lallai sai kai wannan ba. Akwai abin da suka ce ma effectuation, improvisation da bricolage. A Hausance kamar me ake ce mishi, kamar waɗanda ke shiga su fara koyo daga ƙasa, su fara ƙasa su miƙe, su fara tun kilan suna da 5,000, ana ta tsimi da tanadi har ya zama da cewa kuɗi sun bunƙasa. To kaga ilimin da mutum zai samu da tarbiyyar da zai samu da tsimi da tanadin da zai samu ba ɗaya da wanda za a zo a karantar da shi cikin kwana 5 ko kwana 10 a baya certificate a ce ya koyi kasuwanci. Ka gane ko? To su ko a Turan akwai waɗanda sun kai da cewa idan dai mutum yana son ya al'adantu da abubuwan da ke haifar da nasara kan kasuwanci, to fa ba abun kwana guda ba ne ko kwana 2 ko sati 2. Abu ne wanda yake yana da asali ga inda ka taso da irin tarbiyyar da ka samu da irin goge ka da an kai. Abun da muna muka yi sani ɓaro-ɓaro ya yi yawa ga 'yan Ibo, masu harkar Ibo. Don kaga su ko da sun ka tashi akwai mai gida, akwai yaro mai gida. Sai ka yi shekara da shekaru kana mishi bauta, in ka kare ya tabbata ka fahimci abin, kuma kilan ka samu wasu kwastomomi, sai a yaya ka ɗauki kuɗi a baka, sai ka ga sun bunƙasa. So tsari ne ya bambanta. Yawanci su Yarba sun ɗauki wannan tsarin yanzu wanda ya fi tafiya da ilimi. Inyamurai su nike ainihin al'adar su wadda har gobe ita ta kawo musu. Malam Bahaushe yana na in between, wasu su yi nan, wasu su yi nan, amma waɗanda sun kariki wancan tsari na saye da sayarwa na fatauci, za a ga cewa ko cikin garin Sokoto in ana maganar masu kuɗin ƙwarai, za a ga cewa ka je tsohuwar kasuwa, saboda su ne ainihin ke gudanar da kasuwanci bisa ga abin da sun ka gada.
Nura, Matsayinka da malamin jami'a, turancin ga ya muna yawa.
Na'am.
Ni abin da nika son in sani, shin kai kana ganin cewa akwai bunƙasar masana'antu a arewacin Najeriya tankai da akwai shi kudu?
Akwai ga abin da ya shahi saye da sayarwa, kamar yanzu na Sokoto.
To saye da sayarwa ɗaya ake so?
A to amma shi ya yi ƙarfi, kuma abin da ya yi muku wanda ya fi haifar da Me ake ce mishi, result ko kuma wanda ke kawo ainihin biyan buƙata, wanda kuma kware da shi. Ba lalle ba ne sai kun yi wanda ba ku al'adunta su. Waɗanda sun kaji suna iyawa sai su bi hanyoyin da ake bi don a kware a kansu. Amma ni a nawa tunani, abin da in noma ne ka iya, to ka ƙara ƙwarewa kan noma na ka haɗa in akwai hanyar samun ilimin na zamani da kuma abin da an ka gada, saboda duk abin da an ka sani ce inda an ka yi to yana ta yaya da tarihin wannan wuri da kuma sanin yanayin wannan wuri da kuma sanin mutanen wannan wuri da ya suke gudanar da abubuwan su. Idan da muna mai da hankali nan ko kuma ilimin mu muna bunƙasar da shi ta waɗannan abubuwan, to za a ga cewa mu ma ga namu yanayi, ga namu ɓangare, za a waye gari a ce sai dai a yi ba kuma can lokacin su da ba har abin ga in pyramid ake, mai ake ce mishi da Hausa?
Na gyaɗa.
Na gyaɗa. Idan suna bugun gaban wasu abubuwa, Sai mu ce ai mu muna da dala, muna da abu, har gobe muna takama da wani lokaci, saboda mun tsayu bisa ga abun da muke da ƙari a kai.
gyaɗa. Ilimi wa ilimi ne, ba wai magana ka ce wai ilimin ko tarbiyyar tura ko wani abu. Ina ganin ilimi ne ya kawo cewa maimakon mu tara dalar gyaɗa, a gara mu taho mu sarrafa ta, saboda idan muka sarrafa ta mutane da yawa za su samu aikin yi.
Tabbas, amma dai ai wannan ina maka maganar shekarun baya da sun ka hito. Inda a ce mun tsayu bisa ga wannan tun muna aje ta, muna nuna ta, muna nuna power mu, idan mun ka kuma biyo da wannan tsarin na hard work, ai abin da ya hau da wannan ai ba komai ba ne, tarbiyya ne kaga da nacewa da kuma gaskiya da riƙon amana wanda an ka san Malam Bahaushe da shi, wanda yake duk wa'annan kuma sun ruguje yanzu. Saboda yanzu da idan Malam Bahaushe yana hulɗa da Iyamuri ya ce wallahi, Iyamuri ya saki. Amma saboda gurɓacewar tarbiyya da kuma tsoron juna da muke yanzu, wanda yake saɓanin abin da ake can baya, ya sa tsakanin macin wannan gaskiyar da ta sa Mallam Bahaushe ya ci gaba kuma ya bunƙasa ya ɗaukaka, to ta ruguje. Sai ka cewa ko ga kasuwancin mu ba mai yadda da kanmu ba, ta su yadda da mu, har a zo a yi hulɗa irin wagga wadda kaya wadda mu an ka samu da ita, wanda ita shi asirin ɗaukakan mu.
Shin wai ni abin da ka so in wanga bincike na kai, yan arewacin Najeriya suna baya, kai ma ka yarda ga harka ta kasuwanci ko kuma ga a ce tattalin arziki. Yanzu matsayinka na ɗan arewa mai kula, mai bincike ko malamin jami'a, shin wai mina na mi a tsari ina mahita waɗanda matsaloli da ka faɗi?
To, na farko dai mu dawo mu faɗa ma kanmu gaskiya. Abin da ba mu sani ba, mu bari sai mun san shi, mun fahimce shi, sannan mu kutsa mishi. Na ɗaya kenan.
Saboda haka kowa a koma gida yanzu a yi ta karatu ga a fara komi.
A mu dai sanyar za mu yi tarbiyya da biyayya ga waɗanda a magabatan mu, waɗanda sun ka riga mu sani. Babban matsala abin da annan shine ko da yaushe waɗanda ka tasowa ba su tsaya su kwantar da hankalinsu su ma kusanci waɗanda sun ka sani, balanta su a su sanya. Ni ina da yaƙinin cewa babu wani kasuwanci da zaka yi idan ba an yi maka jagoranci ba. So kuma idan har mun wadatu da ilimukan mu na zamani da kuma abubuwan da muke ganin cewa kamar yanzu shi na aka nuni, sannan kuma mun bar waɗannan da ya kamata a ce sun an samu, to samu da ido za su yi. Idan kuma suka samu da ido, wannan ilimin irin nasu wanda ya tabi shekaru da shekaru, wanda ake ta passing over the centuries, za a zo ya kasancewa mu ba mu amfana shi ba. Wanga kuma da muka tunanin kamar shi na kuma ba mu gane shi ba. Idan har wannan tsari wanda yake zamani ya riga kawo da shi, to akwai matakai da ya kamata a ce an ɗauka waɗanda ni ban ga an ɗauke su
Waɗanne matakai ne ya kamata?
Ilimi. Mun yi watsi da ilimi. Ina karantar da entrepreneurship ko kuma harkar kasuwanci, na sai da muka karantar da shi, kuma ma na san an yi ta kawo shawarwari ne da za a yi a gudanar da wannan abin yadda zai haifar da abin da ake buƙata. Amma saboda tsari ne da ake gudanar da abubuwa, ya zama cewa ba a ba shi wannan muhimmanci. Bari ma ƙaramin misali: a Europe idan ana karanta, a Turai idan ana karantar da za a ga cewa tun daga secondary school akwai curriculum, akwai tsarin karantarwa tun daga can har abin da ya yi jami'a, har abin da ya yi bayan jami'a. Sannan kuma akwai tsari na yadda ake haɓakar da abubuwan na wanda ke da alaka da wancan abin da ka fara tasowa da shi tun daga
Tun daga ƙaramar sakandare.
To idan ma ka tsaya ka duba kundin yadda suke tsara abubuwan da kuma hanyoyin da suke bi wurin bunƙasa shi, idan dai har su ba ko to ka san cewa ba mu fara ba.
Kawo. Wato yanzu kai tun ga tubalin Ilimin ma Na makarantun ne tun daga sakandare har jami'a.
Tun ilimi. Tun daga nan wurin ya kamata a ce mu fara la'akari, saboda irin wannan tsari da ke ta da tallafi da kuma hanyoyi na haɓaka tattalin arziki yana da nashi shika-shikai, yana da nashi ƙa'idodi, kamar yadda na fara magana na can inda mun ka biyo baya. Idan can muka bari muka fuskanci wanga, to shi ma sai mun bi hanyoyin da sun kai daidai da abin da zai haifar da ɗa mai ido. Idan mun kai sake ga wancan, mun kai sake ga wannan, to shi ka sa a ce ga munan mun ɓace bari, ba mu san inda mun ka dosa ba. To dole ne ya zama na cewa an yi creating wani balance tsakani. Waiwaye an ka ce a ran tafiya.
Tafiya.
Eh, to ni shi abin nan.
To kai magana akan ilimi, ka ce ka san ina tambaya kamar mafita, tunda ba kowa ke da damar shiga makaranta da sakandare zuwa jami'a ba.
Na shi ne yake maka magana, ai ilimin ai kashi biyu ne. Akwai ilimi wanda mun ka gada, wanda yake kana samun shi ɗaya idan ka yi iya biyayya kuma ka yi haƙuri, ka bi wanda sun ka sani su aza ka bisa hanya. Shi kan shi hanya ce ta ilimi, amma in kan lura tarbiyya yanzu ta ragu. Yau ne za ka ɗauko kana yaro kana son ya yi karatu, ya koyi sana'a ƙarshen ka, in ya zo so ɗaya, so biyu, so uku, wala ba gobe ba ka gani shi. Eh, yanzu kama ba shi ma ya tsare maka shago, gobe inda kana zuwa na gashi da babbar shadda, ya sa agogo mai tsada, ya yi waya mai tsada. To kaga wannan ilimin shi gaba ɗaya saboda mun ɓace.
Shi wancan ya hakallo wanda ya daɗe shekara shekaru yana baɗa ya samu.
Shi wancan- To kaga nan an samu matsala, wanda yake in ka ɗauko su lokaci guda da ɗan iyamuri, wanda yake su ma sun zo su koyi sana'a ne, za a ga namu kila an mai shago ya canza kila yaro uku ko huɗu, biyar, wanga iyamuri bai canza guda ba.
Bai canza ko guda ba.
Kaga shi wani gehe na ilimi ne wanda tun da gida mun yi watsi da tarbiyyar da kamata mu ba ƴaƴanmu, ɗaya kenan. Shi ko na boko kowa ya san da tsarin ilimi ma ya taɓarɓare tun da primary school. So da yawa abin da aka ganin kamar an sani, abin da muke kira ilimi ba ilimi ba ne, ɓata lokaci ne. So da kuma inda zaka san ɓata lokaci ne, sai wani mutum ya je university ko kuma NYSC, sai a ce ya zo ya koyi skills. Ana koya mai Lokacin zai fara koyan tela, wanda yake wanda ko bai je makarantar bai fara koyan tun yana da ɗan ƙarami, kayan ka kare NYSC koyi tela shi ya yi ka sani.
Sai sannan zai koya. Ya yi ka sani wallahi.
To mu haɗa mu kanmu gaskiya, idan ana son abubuwan da ke zuwa su yi tasiri, to mu hito da tsari, shugabanninmu su tashi tsaye a fuskanci abun nan tsakani da Allah, ya zama cewa al'umma aka ne. Don idan muka ci gaba da faɗa muka mu gaskiya, sai dai a zo ana kalkali ana cewa an kashe miliyan kaza, amma sai a ga abun da aka kashe ba shi ba ne, ba gaskiya ba ne.
Mala Akil, yanzu dai kamar wanda muka ce ba mu da iya ɗaya kamar misali mu dai ne 'yan Najeriya da 'yan kudu, 'yan arewa, kuma wannan tsari da gwamnatoci ka hitowa a abina wanda ake tunanin zai bunƙasa kudu ya bunƙasa arewa. Wannan magana taka da ka faɗi, eh, gaskiya haka ne, amma da dogon aiki ko kuma kila an yi manta da kyawu tun ranar haihuwa. Yanzu mu yi la'akari dai da yanayin da muke ciki, irin hanyoyi da gwamnatoci ke hitowa da su yanzu na taimaka. Da ana haɗin cewa a'a, hanyoyin nan 'yan arewa ba su son saboda bashi na banki mai riba da dai sauransu. Yanzu gashi an hito da tsari wanda ya zamanto an rage waɗannan abubuwa, wanda ya zo daidai da in ma musulmi hake akwai tsarin da ya shahe ka. Me haka dan za a iya yi domin na kusa-kusa kafin kila a ɗauko wancan dogayen maganganu naka?
To tun can inda an kai, to duk wanda zai je ga kasuwanci, abu guda a kiwo, abu guda aka cewa discipline, tarbiyya. Kuma discipline yana da abu shika-shikai guda huɗu. Na farko bature ya ce delaying gratification, na biyu ya ce accepting responsibility, na uku dedication to truth, na huɗu balance. Zan wasara.
Fasara mana.
Delaying gratification, haɗa kuɗinka da abun da kaka buƙata yanzu ka haɗe, ka aje abun da gare ka domin cimma wata manufa. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai ka ɗauki responsibility, ma'ana cewa ka yi yaƙinin cewa fa nasararka da rashin ta tara ta bisa kanka. Na uku, ya kasance cewa ka riƙe gaskiya, dedication to kenan, gaskiya wurin mu'amalarka da mutane, gaskiya bisa ga dalilin shigarka abin da kuma gaskiya ma da ka riƙe iyalinka. Duk waɗanda suna da tasiri. Abu na huɗu shine kuma balance, ya zama ni cewa Duk da yake kana tunanin ga ya kamata, kuma ka yi tunani da irin duniya da muke ciki. To wa'anga duk inda an ka je an ka dawo, duk wa'anda ya yi nasara ko a kudu ko a Turai ko a arewa, to ko a da ko a yanzu, to in baka da wa'anga, to ko duk abin da ka shika wallahi rugujewa zai. Kuma wa'anga suna nan cikin littattafansu, su wa'anda sun kai nisa, sun kai suna ga ci gaba da tattalin arziki, su Turawan, wanda duk ya jaya ga wa'anga ƙasa yayi. To magana gaskiya, ba magana an kawo bashi wanda bai da ruwa ba ko kuma ba riba cikin shi, ko da riba ko babu riba, in ka saba ma wa'anga abubuwan guda huɗu, ƙasa kai.
Waɗanda Shika-shikai.
Ƙasa kai. Amma jaya batun addini ya yarda shi ko bai yarda shi ba, idan ka ɗauko bashin wani kai watsi da an wala ƙasa kai. To gaskiya da riƙon amana bai da fatu, dole a riƙe su ana so a ci gaba, arewa ko kudu.
To, Malam Nura, magana ka dutse ce, amma dai zan so kaɗan ba matasan ga ko kuma 'yan arewacin Najeriya shawara akan yadda za su iya cin more waɗannan shirarwa da gwamnati.
Su ji tsoron Allah.
Kawo.
Ba maganar turanci ko rashin cikin wanga lamari. Tsoron Allah shi a tushen kowane irin nasara. To a jaya kuma duniyanci cikin al'amari. Gaskiyar lamari ana cikin matsala. Riƙe Allah da tsoro ne da kuma riƙe gaskiya da riƙon amana wurin gudanar da hulɗayyar mu da juna. To shi a ɗin shawarar zan ba su, ko riƙe shi kuma wala bai kunya.
Jama'a masu kallon sauran mu, yau dai kun ji irin tattauna da mun kai. Mun tattauna ne akan ƙalubalen bunƙasar masana'antu a arewacin Najeriya, inda muka samu bakuncin wani malamin jami'a kuma ɗan kasuwa, Malam Nura S Aqilu, inda shi yana ganin an shekara ba da kuɗi, an shekara tallafa, idan ba a bi waɗannan shika-shikan na riƙon amana, na mai da ƙoƙari a haɗe kwaɗai kuma da dai sauran waɗannan abubuwa haɗe, to da lauko Akwai matsala.
To akwai matsala.
To Malam Nura, muna godiya bisa ga wannan tattauna da wannan taimako da kuma bayani da kawa matasanmu da kuma sauran 'yan arewacin Najeriya.
To godiya nake, na gode muka da kuka gayyace ni.
Masu kallon mu, suna na Altine Basakwace, kamar da kuka sani, ni ke gabatar da wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba wani cibi. Mu haɗu wani sati inda kuma za mu ɗauko wata matsala wadda ta shahi ci gaba ko akasin haka na arewacin Najeriya da 'yan arewacin Najeriya domin tattauna da nuhin samo maslaha. Kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ya ɗauki nauyin kawa.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da